Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata, wanda muke tattaunawa da Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako, wadda aka fi sani dai da Malama ta Sallah. Ga duk wanda yake bibiyar wannan shiri ya santa, kuma zai ce ba baƙuwa ba ce ba. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake duba al'amura waɗanda suka shafi ma'aurata da kuma samar da hanyoyi na warware matsaloli masu ɗimbin yawa, kusan ma iya cewa gaba ɗaya ma a cikin wannan shiri. A wannan mako ma kuma malama ta shirya tsaf, wanda a yanzu haka za ta yi sallama a gare ku, kuma za mu shiga cikin shirin ku ji maudu'in da za mu tattauna. Malama, a ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. A makon da ya gabata mun kalli ɓangare na maza.
Na'am.
Shin wane namiji ya siffarsa take wanda ya cancanta iyaye su ba wa auren 'yarsu? Kar ya zamto an ba da aure an zo ana doke-doke tsakanin siriki da siriki.
Gaskiya. Subhanallahi, gaskiya.
Saboda mu samar da daidaito na kowane ɓangare, su ma mazan za su ce to su ma ai za su so su ji to wace irin mace ya dace su aura.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Duk da an ce mace ta gari, mace ta gari, mace ta gari, to ya mace ta garin take?
Azawju salih wa zawjatu saliha ba. Na'am, na'am.
Yawwa, ko a ce uwa ta gari ko?
Gaskiya, gaskiya.
To ya uwa ta gari take?
To.
Masu kallon mu za su so su ji, mu kalli ɓangaren mace.
Na'am. Na'am.
Shin maza wace irin mace ya dace su aura?
Na'am. Na'am. To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu sauraron mu masu albarka, da lokaci mai albarka, da wannan gidan TV mai albarka, da masu kallon mu masu albarka, da wannan mu masu gabatarwa masu neman albarka. Muke godiya da Allah subhanahu wata'ala da wannan wato ɓangaren gidan wannan TV mai albarka, da wannan shiri da kuma tambayoyi da aka yi akan me mace. Ita ce almar'atu saliha ko mace azzawjatu saliha, wato wacce za samu ko ummul khaira ko uwa ta gari kenan, uwa mai alkhairi.
Mm.
To babu shakka Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya fara bayyana mana saboda nuna darajar mace da ni'imar mace, cewa i kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-duniya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah.
Na'am.
Ice wato duniya dai gaba ɗaya ta ya ce, ice wato duniya dai ɗan wani abu ce, ɗan wani jin daɗi ya taƙaitacce.
Mm.
An taƙaitacce da aka ce me? Sai aka ce amma mafi alkhairin jin daɗin ita kanta duniya ka samu nagartacciyar mace. A ina ake samu ta? A ina ake samun ta? Malam Abubakar, dole sai Allah ne.
Na'am. Mm.
Shi abu mai tsada ba a ko ina ake ganin sa ba.
Mm.
Ba mai taɓa tunanin a tafiya ne tun taɓe a hanya na tsinci zinare, sai dai wannan iya da shi daga guri karimi ya kubuce.
Mm.
Dole mai nema ba a wasa shi.
Amma ba a wasa daidai da shi.
Matlaban lu'lu'a ya gusul bahar matlaban la'al. In ji wani waƙi ce ya gusul bahar matlaban la'al. Yace mai neman lu'lu'u ya nutso ike a ruwa sai ya ɗauko shi.
Mm.
Da haka duk mai so ya samu wani abu mai daraja sai ya neme shi a wurin darajarsa. Mace ta gari tana inda take a katange a ajiye, kuma a gida mai daraja. Kar a ji na ce gida mai daraja ce wai gidan mai kuɗi ko gidan wa, ba inda aka Allah bai aje mace ta gari ba, ba kuma gidan da Allah bai jarabe su da mace ta banza ba. Kowane gida ba da ƙudratin la, bayan ƙudurar Allah akwai kuma wani abu da yake faruwa na musamman. Da haka mace ta gari ana gane ta daga tun da inda ta fito. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ku nema wa ƴaƴayenku uwa ta gari.
Na'am.
Shi yasa so da yawa in an samu rincaɓewa ko cakuliya ko lalacewa tarbiyyar ƴa mace, aka fi kuka da uwarta.
Mm.
Domin uba namiji bai san me cikin ƴa mace ke kamar uwa, domin ƴa mace ko fara wannan jinin haida ta fara, uba namiji ba zai sani ba.
Mm.
Uwa mace san gyaranta, ita san me inta. Wa iyazu billahi in aka samu kaucewa tarbiyya ta kwaso ta barna, aka bige, aka kashe, aka yi, wallahi uba bai san me yake faruwa a ciki ba. Ka yarda da wannan ko?
Na'am.
Saboda me? Ba zai sani ba. Da haka uba da yawa yakan shirya katanga mai ƙarfi a gidansa, amma ja'ira uwar ta take rusa mata tarbiyyar gidansa.
Mm.
Mm.
Ma'ana ta karya katangar. Zai ce ya hana ko biki ko wani gudu sani ba, sai ta nuna gaskiya ne ba ta ba, amma ta ƙasan uwar za a ba a je tana ta ƙasan uwar. To don haka tun farko kai mai neman aure, nema wa 'ya'yanka uwa ta gari.
Na'am.
Don haka dan ka ga mace a gurin fati ko wani wajen wannan ƙyalƙyal ka ba a nan ake ganewa ba. Idan aka magana Bahaushe ce ba a zaɓen mace ranar sallah, dan kowace mai kwalliya ce.
Mm. Lallai kuwa.
Saboda haka mace ta gari ana samun ta daga farko, kamar inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ana auren mace da abubuwa guda huɗu. To a na ƙarshe mai ice na ba ku zaɓin mace za ku zaɓa mace wato ma'abociyar addini, ai ba karatu ko ƙira'a ko ba, wacce ta yi al'umma bi ilmiha, wacce take aiki da iliminta, abinda ta karanta ko ta sani ko aka kawo tarbiyya ta gida take kwatanta shi akai.
Mm. Da abin da take samu. Mm.
Ita ce yarinya ta san kanta, ta kame kanta, ta mutunta kanta. Ko a waya ka fara tuntuɓa ya mace ta kaka mata wani wasa kai ta sheƙe dariya, to in ka matsa wasan da za ta yi da shi. Amma ka ji ka faɗo ta magana sabutacciya, kai sabutaccen ne, ka ji ta kashe waya ta ɓata ranta, to ka nace ka ba ta haƙuri, gidan ka sami gidan aure.
Mm.
Kuma tun kafin a kai ga haka za ka gane yadda take kiyaye kanta da ɓoye jikinta da mutunta kanta da hana bayyana wasu surorinta a waje.
Na'am.
Sannan kalamanta ba ta fidda kalamun banza, maganganu na banza. Za a ga ko ta ƙoƙari ta ɗabba a wani irin koyi da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan za a turo maka da saƙo, za ka ta ba da maka da sallama ta addinin musulunci, ta rufe maka da sallama ta addinin musulunci. Ma'ana za ta aiko da saƙonta ne ta fare maka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, ya wanda ta tsora kai, ta maka kalamanta taƙaitattu, kuma ba ta yawaita maganarta, tana taƙaita maganganunta ne a ciki, cike da adabu da kunya, wacce ba ta roƙon ka komai, ba ta kwaɗayi, ba ta talla ita wata ce.
Mm. Na'am.
Man ƙala ana falaisa huwa. Duk ita ta ce ni yar gidan wa, mu ƴan manyan gida, mai ƴan ƙaramin gida ce, gida ma ƙanƙani,
Mm. Mm.
ai mu ne masu kaza, ba su da kaza. Ka kula da irin lafizanta da kullun tawadu, kula ƙasƙantar da kai, to wallahi in ka kai wannan gidan ka za ka zauna lafiya. Amma kullum mu gidanmu kaza ake mu, in ka jajibo kanka ka samu matsala daga maganganun ku bayan wancan tsarin mai ga muku zuwa ne ba, kai kuma sai ka auna ta a gurin zamantakewa.
Mm.
Kuma ba a so kai kankama hannunka har sai ka ƙure ka sire, domin ana cewa alkhairi shi ba wani shimfiɗa ce daban.
Mm.
Bambancin matasan da da bambancin na yanzu kenan.
Mm.
Na yanzu ni ban san me ya tsore musu ido ba.
Mm.
Akwai ƙarya, akwai rowa, akwai ƙarya, akwai dukka ƙarya.
Duka biyun kenan.
Na ce yana business kaza kaza kaza, amma ya kasa ba da ₦1,000. Wannan kuskure ne.
Mm.
Abin da zaka duba akai, za ka ko da ba wani abu ke bata, yana ƙoƙarin kamanta wani abu zai faranta mata shi, ko da da me fure in ji manya, ko da da wani abu ne wanda bai kai ba ko cakulance.
Mm.
A ma'ana ya san wanda yake wani abu, to a nan ka karɓa abu dan karɓar da ka bata ga ta karrama, ba kawo ta tai wasu ganta aje a'a Allah ya saka alkhairi, ko kuma kai ne fa ce, kuma ka tabbata test din tura maka na cewa wani abu ya faranta mata ne. Wannan mace ashakira ce, ma'ana mai godiya ce. In kai ta gidanka, ƴaƴanka za a zama masu godiya. Wacce ta gode maka za ta gode wa Allah.
Na'am.
Eh.
Na'am. To yanzu misali za ki kalli yanayin da ake a yanzu. Wasu matan kusan mu kalli kamar shiga ta sutura da ake yi a yanzu. Da yawa wasu za ki ga yanayin suturar da suke sakawa, so sutura ce wadda a iya cewa takan bayyana surar jikinsu a titi, kamar yadda a shirin da ya gabata kika yi magana akan cewar irin wannan shigar ko makamanciyarta sau ɗaya ya kamata a ce idan mutum ya zo a bashi dama ya kalla.
Haka yake.
To wannan kuma wato zai kasance a kowane lokaci a titi ma kusan a haka suke. Da waɗansu ma za ki ga ana waɗansu hijabin ma ba a cika amfani da shi ba, wasu ɗan mayafin ma, wasu ma ba mayafin ma a haka suke mu'amala.
Alkasiyat ariyat. Gaskiya, gaskiya ne. Subhanallah.
To ya kike kallon irin wannan yanayin? Kuma mutum za ki ga ya yi tunanin zai samu, idan ka samu irin waɗannan matan, shin za ka samu biyan buƙata ko kuma abin da kake so daga ɓangaren misali samun uwa ta gari, ko kuma a'a yaya abin yake?
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Wato abin da wasu ba sa kula, wa'annan matan alkasiyat al'ariyat almiyat alma'ilat, annabi ta la tadkhul janna Yace wayannan mata suke shigar banza, masu tsiraici, masu wace, ba za su shiga aljanna. Kai ba la su riha, wace ƙanshin aljanna ma ba su same shi ba. Yace ana samun ƙanshin aljanna masirata kaza wa kaza, shine ma'ana su aka wani a wani tarwa ya kace 100 tafiya shekara 500 ce.
Mm.
Yace ba za a same su a nan ba. Annabi aji ya ce karama ko na ba, in dai kin balaga gaba ɗayan ki jikinki al'aura ne ta jikinki.
Na'am.
So da haka namijin da yi sha'awar mace a cikin tsiraita, cikin wata kamata banza ko baɗala, to fa isani ya siyo wa kansa gidansa, haka ya siyo ‘ya'yansa wannan abu.
Mm.
Da haka yana ga ɗa namiji canja wa ‘ya mace rayuwarta, domin shi ne aljannarta kuma shi ne wutarta.
Mm.
Da annabi ya ce ta duba mace, aka ce ta duba almiji shi ne aljannarta kuma shi ne wutarta. Idan ya batta cikin wa'annan munanan shigar da wa'annan adabi'u, babu shakka za ta tsinci kanta ta shi a cikin wuta. Haka idan ya hane ta, ya kuma ƙi abin da take nuna shi bai burge shi ba, ya taimaki rayuwar ta, za su samu shiga aljanna. A nan manemin aure, ka zo gun yarinya zance, an yi wancan na farko ka gani, ta kuma da bai ce to ai an gama na shari'a, wallahi ko mun rashin kunya ta kunya sai ta kama ta.
Mm.
Duk da kaman ya ai sai ki rufe, kuma rufe ki ja kalla kuma ta ƙoƙari me zan zo kawo. To duk ɗaya macen ta ji miji inda ya fito ta lafazin haka, idan ka ga ta ci gaba da fushi ta raina, to ba matar da za ka ci gaba da aura ba ce. Amma idan ka ta ƙara da wani, to kana ƙara maimaita mata wancan abin da kai ba, ma'ana ka kuma in ta rufe ka tuno ka ce na ce miki kaza, a'a, sai ka ƙara himma, ka samu mace mai ji mai ɗauka, wacce idan ka umarce ta da atka za ta bi ka, idan ka faku za ta kiyaye kanta da gidanka.
Na'am.
Wannan shine irin macen da ake fara a tafiya a nema da maganganu, za ku gane wa za ku kai gidanku. Kuma abin da isa ake son ɗa namiji ya nazari da wannan, ita ce fa firash ɗinka, shimfiɗarka ta kwanciya, ma'ana ita ce matsoman ranka, ita ka za ka ba amanar ranka da abin da za ka ci, ita za ka ba amanar sirrinka, ita za ka bar wa gidanka, ita kake da tunanin cewa in wani abu ya to za ta ije maka shi. Wa iyaz billahi, ka je ka ɗauko yame yame, yan burin duniya, yan kwaɗayi, yan mai babanka ya tara mai yake da shi, dole ka siyo wa kanka wata matsala, ba za ka samu kwanciyar hankali ba, domin a abincinka baka kiyaye ba, domin irin ɗin ce wata san cewa duniya ta sa a gaba, ta aure ka dan duniya. Da haka kowane boka kai mai tayi nata ne, kowane bakon malami ƙarshe zo nata ne. Da haka daga nan za ta iya zuwa shigar da kai cikin musibar da ba ka tsinci ba ka warware kanka kai ba, ka sauke haƙƙin Allah da ke kanka, wanda zai zama cewar ko da wani abu kake, domin shi sihiri yana kaucewa mutum sanin abin da yake daidai, ya dinga aikata abu ba daidai bai ɗauka daidai yake. Wannan shine sihiri. Kowa ya baka yi maka wannan abun, ya cutar da kai, ya cutar da kansa. Da haka idan ka abu akan irin wannan mace, to haka ne zai biyo baya.
Mm.
Da haka ka yi nutsuwa, ka ga macen da ba ta roƙonka, ba ta kama anko ɗin biki, sai min wannan, ba ni wannan, muna da kaza, zai gidan mu za a yi kaza, ajiye ta wannan guri ɗaya, duk burin ta duniya ce.
Na'am.
Da haka wannan dole sai an nazari a nan, ɗa namiji zai kuɓutar da kansa rayuwarsa, domin abin ɗauko mai girma kamar za ka yi bacci ne ka ɗora lauje a wuyanka.
Mm.
Idan ka aminta da ka ba lauje a hannunka, za ka fargaba?
Mm.
Kana fargaba. Amma idan ba ka da amana, za ka yi tsintar kanka daban, gangan jikinka daban. Wannan shine zaɓen ya mace wacce take cewa ba tsoron Allah, ba bin shari'a, ba kiyayewa, mai kwaɗayi. In ka ɗauko kanka, ka kawo kanka abin da za ka cuci kanka.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo wanda muke tattaunawa da Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako MFR. Ina neman alfarma ban faɗi wannan abun ba.
Ba matsala.
Muna tattauna a kan tsari da kuma irin siffar matar da ya kamata ka aura a matsayinka na namiji wanda kake neman aure. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kuma idan muka dawo insha Allahu shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo Com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kamar yadda kika yi bayani akan ga irin macen da namiji ya dace a ce ya aura. Kin faɗa mace ta gari. Mace ta gari, kin faɗa hanyoyin da ake iya gane ta.
Na'am.
Dan da yawa an fi gane cewa a ce mace ta gari, mace ta gari, mace ta gari. To amma kin riga kin buɗe yanayin hanyar da ya kamata za a iya gane cewar ga yadda za ka gane mace ta gari.
Ga roƙo ba kwaɗayi ga kan ga tsoron Allah.
To yawwa, waɗansu za ki ga akan iya samun matan ko wasu 'yan matan a irin waɗansu wurare da ba su kamata ba, ko kuma da irin wani halayya ko shiga wadda bata dace ba.
Na'am.
Irin waɗannan mutum zai iya ɗora su akan hanya su iya ɗauka? Idan za su iya ɗauka, ta yaya zai gane kuma ta ina zai fara?
Alhamdulillah. To, ai Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man dalla ala khair fa huwa khafa'il.
Mm.
Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya shaida da wani abakan alhairi da wani ya ishiri zama, to tankar shi aikata shi.
Mm. Na'am.
Ai mai tsoron Allah muminin namiji, ai in ya irin wannan ma munna yake yana so ya ga yayi wani jihadi biyu, ga ɗaya cika kansa burin san da yake mata, kuma ya taimake ta, ya tsama ta, kuma ya toshe ƙofar ɓarna.
Mm. Mm. Na'am.
Da haka in aka dakata da irin wannan ba batta ake ba, in an batta sai ta kuma samu wani kwamacala ta aura, an ƙara yaɗa ɓarnan nan. Amma idan ya bi daƙile, masha Allahu, da wannan fata, wato wannan saurayi, zai zama alkhairin addini, alkhairin rayuwa, alkhairin kuma al'umma.
Na'am.
Don haka da katar da mai irin wannan, to i ƙoƙari ka yi mata irin nasiha kamar inda Annabi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ga manzo sallama akan wato udu ila bismillahir rahmanir udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatin hasana, sadaqallahu azim. Ka yi ƙoƙari ta inda zaka samar da shiryatar da ita, inda zaka raba ta da wa'annan abubuwa, ka daƙile mata hanyar ta hanyar sa mata farin ciki da kai, da nishaɗantar da ita, da canja mata wannan.
Mm.
To idan ka samu wannan kai gidanka, alhamdulillah, za a samu taimako. Na ɗaya, ta san waɗancan hanyoyi da ka daƙile ta su, za ta yi ƙoƙarin kada ta ga 'ya'yanta sun ba a kai.
Na'am.
Da haka za ka ga waɗanda suke waɗanda suka taɓa shiga irin wannan hanya ko ta ɓarna ko ta mai, wallahi abin mamaki ma da Abakar, sai ka tarar da su wani lokacin har sun fi wacce bata san hanya ma iya tarbiyyar yara.
Mm. Mm.
Saboda ita kowace ita ana ta Laysa al-khabar kal mu'ayyana, wato ita labari bai kai ba abu da gani ba, ita ta gani da ka ta ƙoƙarin ta hana wannan abin ya faru, ta hana duk wata siga za a fito a shiga daga ta san ta daƙile ta.
Na'am. Eh. Mm.
In kaddara ta kai soyayya ta kai akan wannan kana so, to in ƙoƙari ka yi jihadi biyu, ka gyara ta kuma ka taimaki musulunci kuma ka kai alkhairi cikin gidanka. Domin in ta gyaru, domin mace take karɓar nasiha kuma wacce aka san ta taɓa wani abu kamar ake ganin a gyara ta kai ta gida, ba ƙaramin taimako aka ba.
Na'am.
Kuma kullum ta san ido na kanta, kuma kai ma kana da ido a kanta fiye da wacce shigo ta ƙarƙashin ka za ta yi ha'incin da ba a sani ba a kai ta gida, ta fi jagwalgwala gida, ta ɓata nan ta ɓata nan.
Mm.
Don haka a nan namiji wanda ya sami irin wannan ba zai ƙi aurarta ba, sai dai in abin ya zama la haula wata ya ga cewa ba mai ɗaukar nasiha ba ce, to da'a ya batta, shi ne batta shi da amma la yurbika ila ma la yurbika, eh ka bar abin ba ta ɗauka ba.
Na'am. Mm. Mm. Wato a yi a yi a yi ba ma ta saurara ma.
So in ka kana kokwanton shiryuwarta, annabi ce da alama yuribaka ila ma la yuribaka, ka bar abin da yake kokwanto ka tafi abin da zuciya ka ta nutsu akai babu kokwanto akai, wanda kasancewar za ka yi nasara a kanta ka je ka aura.
Na'am.
Amma kasancewar tana da taurin kai, karin ma ka haɗa zuri'a ka da ita.
Na'am. To malama, saboda lokaci a nan za mu dakatar da wannan shiri na wannan rana.
Na'am,
Ban sani ba yau ma dai kamar akwai tsaraba ga masu kallo a saɓanin ko in ce ƙarin abin da ko kuma ɗori akan abin da aka gabatar a makon da ya gabata.
gaskiya, na'am, aka yi
Ban san me kike tafe da shi ba.
gaskiya. To a nan akwai wani magani da muke kiransa mai guduma.
Na'am.
A zahiri kuma guduma ce a ciki guda biyu.
Eh.
Wannan maganin yana ƙunshe da magunguna, yana maganin sanyin ƙashi, sanyin rafi da kuma gaɓoɓi, sanyin mara da kuma wannan da kuma haka nan pneumonia, sanyi mai sa ciwon baya, sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da kumburin jiki, sanyi mai sa wato sanyi mai sa tsargiya haka, wato mutum ya zama kamar fitsarin jini, da kuma sanyi mai raba wato sanyi haka mai na raɓa, da sanyi mai sa ƙaiƙayin haka al'aurar namiji ko mace, sanyi mai sa fitar farin ruwa haka daga jikin ɗa namiji.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am. Mm.
To wannan ya ƙunshi gaba ɗaya in dai mutum yana da sanyin nan ko mace ko namiji suna ana shan shi. Kuma yadda ake shan shi da ruwan shayi ne ko kuma ruwan tsohuwar tsamiya a jiƙa.
Na'am.
To insha Allah mutum ya ɗauka isha shi zai ga yadda zai samu wankewa wani abu da kansa, zai ga irin canjin abin da yake jikinsa, kuma jikin yana yawan shi zai warware da shi duk abin da shafi wannan shi ya ƙunshi wannan akan sanyi.
Na'am. Na'am.
Sai wannan kuma shi da muke ce masa annajam, wani abu ne wanda aka tanade shi domin kusan ya fi ma aiki da yawa akan mata, domin yakan ƙunshe da abubuwa da yake sanya a jikin mace, yana wanke mahaifa, yana maganin sanyin mara, yana gyara jiki tare da ƙara ni'imar ƴa mace, yana sa gogewar jiki, yana wato sa wato kamar misali sa cikin mutum tace jinin jiki, yana ƙara kuma wato ɓuɓɓugar da kamar wato jikin kamar ƴa mace haka da sauransu, irin masu ɗan jiki ɗan mamotsa ɗan ciki ɗan ciko ɗan ɓulɓul ɗin nan dai, wannan ya ƙunshi wannan a wajen ƴaƴa mata.
Eh. Na'am. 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 Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sai kuma na ƙarshen su ko wanda na sa ƙiba ne, idan matarka ta ɗan nannoƙe ba ta samu jiki, wannan shi ne muke cewa wato maganin gyaran jiki tare da sa ƙiba.
Na'am. Eh. Eh. Mm.
Idan a cikin wannan motsa da ake jiki ko abin da yake kara mai wannan ya shafi a wani abu ne daban na cutuka ne, ko kuma wani kamar ko zuƙiya na shedanu ne ko wani abu haka, yana sa jiki ya dawo ya bulbul.
Mm.
Wannan wanda sha sun san wannan da ake ciki za su ga yana ƙoƙarin gyara, kuma ana shan shi ne da abu mai sauƙi, ana shan shi ne da ko aka misali a sha shi da ko shayi ko nono ko kunu haka duk da shauransu.
Mm. Na'am.
To wannan sai kuma shi kuma wannan shi kuma na masu yaye mata, muna ce mai gadinin maman mata.
Eh. Eh. Mm.
Wannan shi ma mace irin wannan an za ta yaye, kafin ta yaye sauran sati biyu takan karɓa ta sha, tana shan sa kuma da sauransu. Insha Allahu rabbi dai wannan lalacewa dai sai ta ga sai ta ji wasu suna yi to da makamantan sai kuma kusan na ƙarshen su wannan shi muke sa mashahur, saboda matsaloli da suke shafa kaman guda na uku haka, akwai ƙurajen gaban ya mace, tsagewa haka, bushiya da fitar da ruwa.
Mm. Na'am.
Wannan ana raba shi uku a tafasa ana zama a ciki, yana kuma buɗe baki ma fa an samu wata matsala ciki duk yakan yi maganin su da sauransu. To duk dai wa'annan su aka dai ga sai a taƙaice wa'annan abubuwan da su dai ake ɗan dai gyara haka kuma da
Na'am. Eh. Lallai fa a taƙaice. Na san duk wanda suka fara kallon wannan shiri kun ga dai yadda katafaren kantin da ake siyar da magunguna, kuma abin sha'awa abin murna shine a waɗannan magunguna a nan ake yi, ita take haɗawa da kuma abubuwan da musulunci ya aminta ya yadda a ji.
kuma kaga duk ba 1,000 a ciki da muka ɗaga, duk ƙasa da 1,000 ne kowane wannan ne kaɗai kai ga haka.
Eh, to kun ji ma arha ɓagas ma.
Duk abin da ta zo da shi akan yi ƙoƙari a ga cewar an wannan ɗinki an miki abin da zaki wannan ɗinsa insha Allahu rabbi.
An sauƙaƙa. To ga sauƙi ga komai. Sannan kuma idan mutum yana da Wato matsala tashi wanda yake son tattaunawa da malama, insha Allah idan ya tuntuɓa za a haɗa shi da malama don ganin an samu warwarar abin da yake damunta. Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Abubakar ma muna godiya.
A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu.
To ƴan uwana, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa la hawla quwwata illa billah. Allah ya mana albarka, kuma Ubangiji ya gyara zamanin, ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya taimaki dukkan wanda zai taimake musulmi da kuma wannan TV tamu mai albarka.
Amin, amin. Amin, amin. To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da wannan shiri kuma kuna ɗaukar abubuwan da suke a cikin wannan shiri, kasancewar duk abin da malama ta faɗa abu ne wanda ba da bakinta ko ra'ayinta ta faɗa ba, koyarwa ce ta Allah da manzansa kuma umarni ne. Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla, Malam Abubakar.
A madadin malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako MFR, sai wanda ya sada mu da ku Bashir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim